إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kamo wannan lokaci mai tare albarka, shi wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na GRA wanda ke bisa kan hanyar WTC Road, mai makautaka da gidan dawa, a inda kowace rana cikin wannan wata mai albarka, daidai wannan yammaci a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a daidai wannan lokaci. Fatanmu da mu da masu sauraron mu inda duk suke da kallon mu a cikin duniya, Allah muna roƙonka da mu da su gaba ɗaya, Allah ka haɗa mu cikin aljanna. Muna roƙonka Allah ka ba mu ikon yin daidai, kare mu daga yin ba daidai ba. Allah ka azurta mu duniya da lahira, kare mu daga talauci duniya da lahira, kare mu daga yin da na sani duniya da lahira, ba mu lafiya duniya da lahira, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka sanya mu cikin bayanka na ƙwarai, ka sanya mu cikin bayanka na kirki. Akwai bayan Allah da Allah ya rasuwa a yau kusan da ɗan yawa. Daga ciki akwai wata ‘yar uwa tamu wadda ana ce mata Hajiya Mai Jangali, a matar marigayi Alhaji Mudi, wadda Allah ya mata rasuwa ɗazu, aka yi mata zana'ida ƙarfe 10:30. Muna roƙon Allah ya jiganta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa iyakar wahala take. Ta sha rashin lafiya, muna fata Allah ya sa wannan rashin lafiya da ta yi ta zama mata kafara. Sannan akwai jiya mun ambata cewa mahaifiyar Malam Sahabi ko Basauri, ita ma Allah ya mata rasuwa, wadda ita jiyan aka rufe ta. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Sannan akwai wasu bayan Allah bisa sabon titin nan na Saulawa, kusan na ga da na yi da kusan haka muna roƙon Allah wanda suka rasu duka cikinsu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Sannan yanzu nan ina nan an sanar da ni cewa Sarkin Sullubawa shi ma ya rasu, ko ma zana'idar ba ya bakila sai an jima. Muna roƙon Allah ya ji gan shi ya gafarta masa. Saura duka waɗanda Allah ya rasuwa, muna roƙon Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu kuma da ke da rai, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Jama'a, kullum jawo hankalin da muke kenan, iyakar rayuwa kenan. Kana nan kwatsam sai ya ce ba dana ko da lafiya ko ba lafiya, kwatsam sai ya ce ba ka. Na zo wajen zana'idar ita wannan baiwa Allah, ake sanar da ni wani bawan Allah da ya rasu. Na san shi, shi ma ana zana'idar ta ana yin tashi na gehe daga nan. Ko jiya ga mai bamu bayani ya ce sai da ya share ƙofa gida ne, ko a jiya sai da ya share ƙofa gidan shi da komi, sannan ya kwanta. To za ga wani bai lafiya, wani kuma haka take zuwa kwatsam ya ce ba ka. Shi yasa kullum mutum ya zama cikin shiri, kullum ya zama cikin shiri. Duniya da muke ganin ta abun banza ce, abun banza ce, ba ta girgi ba ce. Hakka bari ta ɗaɗa ka ƙasa, ya zan kullum kai na ka za ka neman duniya, na ka dawo neman duniya. Me kake preparing for? Neman duniya. Duk shirye-shiryen ka dai duniya, duniya, ba maganar lahira. Wannan mutum ya asara in ya samu kanshi wannan. Don haka ma wani mawaki na Hausa yake cewa a riga ƙoƙari ana tattaɓa sallah.
Wata rana ba za a kwanta daidai ba. Kaga da yake ba ilimi gare ba sai ya ce ana tattabawa. Yau ta sallah kai magana tattaba a ciki. A tsaye da sallah fakat, ba magana tattaba ba ce ciki. An gane? Eh, sallah a tsara sallah kawai. Da wata rana kwanta ba ka tashi. Ya ka gaskiyar magana kenan. Shi da yake sai Allah masha Allah ya ce ana tattabawa. Wata rana ba za a kwanta dai, ka ga shi ma wata rana bai kwanta dai dan tunda ya wuce. To Allah ya ji gansu. Wato duniya da kake gani, duk mutum da kake gani shi kowane ne, shi ma wani mawaƙin na Bahaushe yake cewa ka san mutum ba komi ne ba, dan ran mutuwa sai ya lalace. An yi kira bai amsa kira ba, haka mutum yake. Shi ma kaga ya tafi shi ma mai magana ko ba. So duk wanda kake gani ana fankama ana nuna isa, magana ce ta yanzu kana sauran rayuwa. Da an neme ka ta ƙare, shi kenan jama'a, da an neme ka ta ƙare. Shi yasa wallahi mai ƙoƙari mai abin kirki, in kana da kuɗi sarrafar da soja yake Allah, in kana da lafiya sarrafar da ita wurin aiki Allah, in kana da ilimi sarrafar da shi wajen aiki Allah. Radda duk ba ka sai ya zan ana rubuta ma kamar kayi. In ka ƙi amfani da wannan damammakin da kake da su, to kuma sai ka yi regretting. Nan muka karanta magana annabi, magana sai na Umar ko ba nan ba ne ba, kada yi na wani ya ce annabi Umaru, sai na Umar, an gane ko? Sai na Umar Allah ya ƙara masa yarda, mai magana ya je makabarta, in ya je ya ke ce masu, eh, annabi Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yarda, in ya je ya ce to mun zo muku da sako daga mutanen duniya, matan da kuka aura don sun yi aure, gidajen ku kuma sukinet don an zanna, dukiyoyinku kuma usimat an rarrabe.
Na zo saƙo, na zo muku da saƙon 'yan duniya.
Ya ce to saƙon da muka zo muku da shi ne, ku kuma wani saƙo za ku ba mu gaya mutanen duniya? Ya ce sai ya ji wani hatifun ya ƙulula, wani yana kiran shi kamar ta waya, kamar ana kiran shi ana ce mashi, ya Umar, mu kuma muna sanar da kai duk abin da muka aikata na alheri ga yanan mun gani, dukiyoyinmu da muka kashe don Allah, don ɗaukar kalmar Allah, duk ga ta mun samu riba wadda ba mu tunani. Su ce kuma duk abin da muka baro duniya ko mun yi asarar shi yanzu, muna ta regretting don mi ba mu amfani da shi ba, ga wuri ya kure. An gane? Sai na Aliyu ma kuma haka shi ma yake shiga makabarta, shi ma haka yake tambayar mutane, amma shi ƙarshe sai ya ce da za su ba da amsa da sun ce ma inda khairar zadi taqwa, ke yan guzuri shi ya ji tsoron Allah. Jama'a, iyakar tanadin da za mu kenan, attaqwa, koma ma Allah, mu ji tsoron Allah shi kadai. In mun yi laifi mu maza mu tuba, dan dukkan mu ba wanda bai laifi, kaf kaf din mu ba wanda bai laifi. To mu maza mu ta tuba, mu ta tuba, wa tubu ila Allah jami'an, shi ma Allah gaba ɗaya ce ku tuba ga Allah baki ɗayan ku, dan ya san dukkan ku masu kuskure ne. Shi da hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ke cewa kullukum khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Dukkan ku masu kuskure, fiyayyen masu kuskure su ne masu tuba zuwa ga Allah. To Allah ya sa mu tsira. Muna ƙara kira kamar yadda muka saba, hukumomi a ji tsoron Allah, a tashi tsaye kan security, a tashi tsaye kan security. Wannan magana ba mu barin yin ta sai mun ga mun koma yadda muke can baya, shekarun baya. Amma kullum sai wani ya kira waya ko ya aiko ko wasu sun aiko ko sun kira waya, suna cikin matsala, an kama nasu, an sace nasu. Ko da wani ya ce an sace matar shi, don Allah ya taimaka musu da addu'a. To haka abin yake jama'a, kullum aikin kenan. Mutum bai gane matsalai sai rada ta shahe shi. Za a wasu wanda ba su damu da abubuwan da ke sabon mutane ba.
Radda duk ta shahe su ba a fatar ta shahe ta ƙara shahawari, amma in ta shahi mutane to sannan za su gane cewa lalle al'umma na cikin matsala. To muna roƙon Allah ya kauda mana ita ta bashi abu kowa. Yau dai muna 7 ga watan 9, hijira annabi mai tsira da aminci Allah ta 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan 4. Ya an kai azumi yau 7 ba jama'a, yau juma'a har an yi 7, an yi 7 juma'a. Yanzu jiya, gobe kai, gobe dama Asabar aka fara ko? Gobe an yi 8, kwana 8 ke gobe Allah kai mu. Haka wa duniya ke, kamar jiya muka fara kullum sai ga ana nan matsawancin rai har an gama. Kuma kwanakan mu ne muke ta yanka mana. Inna lanafrahu bil ayyami naqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al ajali. Allah ya samu cika da imani, Allah ya samu cika da imani. Muna roƙon Allah ya mana maganin duk wasu 'yan ta'adda da masu tallafa ma 'yan ta'adda da na ɓoye da na fili da mutane da aljannu da masu sanin nasu da kuɗi ko su wane ne, Allah kai mana maganin su. Duk wanda yake jin daɗin ana kashe jama'a, ana ta fama da matsala, Allah in ka tashi ka hada da shi, in mai shiriwa ne ka shiryar da shi. Tsadar abinci, tsadar kayayyaki, tsadar rayuwa da ake fama da ita, muna roƙon Allah ya kawo mana sassabci. Allah ya mana rangwame, Allah ya mana rangwame, Allah ya mana rangwame. Bayan ba manta ba dai muna nan cikin suratul Baqara, kuma mun tsaya kan aya ta 116 ne ko? Wanda jiya na ce za mu da kama karanta, na ce fassara sai mu bata sai yau ko? Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw tatina aya. Ita ce ta 17 kenan za a tashi ko? Yawa, ta 16 ce aka tsaya ko? Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Na. Wa qala alladhina la ya'lamuna, wa'annan da ba su da ilimi jahilai, dan ka san da kaji tabargaza jahili ke yin ta. An gane ko? Tabargaza duk in ka ji tabargaza jahilai ke yin ta. Za mu ƙara ba da misali nan gaba. Wa qala alladhina la ya'lamuna, wa'annan da ba su da ilimi suka ce ai su ne Yahudawa, Yahudawa Madina. Wakila aka ce kufaru Makka, ta kafiran Makka dan Nabi sallallahu alaihi wasallam suka ce wa Annabi laula yukallimuna Allah, shin me ya hana Allah ya magana annaka rasulu ya ce shi yayi koka? Aga wannan ai ce ya ce Allah sai ya zo ya dan kai wato kai awa. Allah sai ya zo ya ga ma ka Allah sa ka yi malamin baka dama ma da bari man sha falyuna man sha falyakfur, ko ba ga ba. Sai Allah da ya halitta kai zuwa yanzu kamar kai ne ka ci da mutum, ka shayar da shi, ka mai duk abin da kake so, duk abin da yake buƙata ka bashi, abin da ma bai ce ma ba ka bashi, sai ya zo kuma sai ya tsare ka, sai ya ce ma sai ka game daga inda kake samuwa. A ga akwai rainin wayo ciki, ko ba haka ba? Akwai rainin wayo. So qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw tatina aya. Me ya hana Allah ya magana ya ce wa shi yayi koka, ko kuma aya ta zo mamu min maktara na ga abin da muka roƙa Allah su dake ka cewa gaskiya kake hidi. Kazalika kama qala haula'i, kama yadda mutanen ka waɗancan suke cewa haula'i yana ne wa'ancan masu wancan magana. To kamar yadda suke cewa qala alladhina min qablihim, kafiran da suka gabace su ma ka suka riƙa cewa, na kafiran al'ummomin da suka gabata su ma ka suka riƙa ce ma annabawansu.
To kazalika, kamar yadda kai suke gaya ma, to qala alladhina min qablihim, wanda suka gabace su ma haka suka ce. Misla qawlihim, irin maganar su. A ga wannan misla qawlihim shine fa'ulin na ta'annuti wa dalbul ayat, ta'annutin da suke ma kai ma an ma wasu kahin kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan neman ayoyi, an nemi wani annabi ya kawo ayoyi kahin a nema gare ka. Ba sun ce autati na aya ba? Annabi Salihu ma haka aka ce mai, Annabi Musa ma haka aka ce mashi, in kunta jitu bi ayatin fati bi ayin kunta min sadiqin. In ka zo da aya, zo da ita inda gaske yake. Fa iza falqa asahu fa iza hiya subanun mubin, wa naza'a yadahu fa iza hiya bayda'u lin nazirin. Ya ce wanda sandan shi zama ƙato macijiya, ya zara hannunsa, hannun ya haske ko ina. To, ba kuka ce a kawo ba, an kawo, amma da aka kawo din sun yi imani, sai suka ce sihirin mubin. Shi Fir'auna ma dan ciya sai mabi ya dan fara karkata kamar yadda sai Hamana deputy din shi sai ya karkato, sai ya ce mai, anu'minu li basharaini mislina wa qaumuhuma lana abidu. Mun yi imani da mazaje biyu irin mu, mutum biyu irin mu, su ce wai Allah ya kosu, kuma ƴan kabila su ma nan bautar mu suke. Kai yanzu sai ka aji allantakai ka kama bautar ka yadda da abin da Musa ya zo da shi. Fa kazzabu ma, sai suka kareta su, fa kanu min al-muhlakin, suka zako cikin wanda Allah ya halaka su. Shi ko mutanen Annabi Salih aka suka ce mashi, kawo mu aya inda gaske yake. Shi kuma sai ya ce to, hazihi naqatullahi lakum aya, ga taguwar Allah nan aya ce gare ku. Suka ce mi za mu yi taguwa? Ya ce laha shirbu wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Yau ku ba ta dama ta sha ruwan garin, gobe ku kuma radda duk ta sha ruwan garin za ta zagaya ta ba kowa nono gida ne. Ba wata dabba da za ta iya ba mutanen gari ko mutanen ƙasa ruwa, abinci da ba su nono, ba taɓa yin ta ba. Amma wannan za ta zagaya gidan kowa ya ibi son rai ne ta wuce. Aya ce daga Allah. To da ta zagaya suka ga kowa ya samu, suna jiran su ga wani bai samu ba, ce to ga yanan bata ba da gidan wani ba. To sai kowa ya samu, kuma suka yanta lahiyar talau, amma ba su imanin ba. Sai ya sa musu doka ya ce to Allah ya ce a gaya muku, ni dai manzon Allah ne, wannan kuma taguwa Allah ce, ku kiyaye ta, ku taɓa ta. Faqala lahu rasulullahi naqatallahi, sai shi manzon Allah Salo ya ce musu taguwa Allah ce, ai ihzaru ake ji, shi yasa aka mun faula aka ce naqatallahi, ku kiyaye taguwa Allah wa suqiyaha, ashe ihzaru suqiyaha, ku kiyaye ruwan da take sha, kada ran da take sha ku guje, radda bata je ba kuma ku guje ku yi ba. Saboda rashin kunya irin tasu sai aka yi mitin da suka ce to ai ya za mu bar taguwa sai ta dominating kwana guda, a ce kullum ran nan ita kadai ke da walwala. Dama an ce masu wala tamassuha bisu'in wa ya'khudhukum azabun karim, kada ku kusance ta da mugun abu sai azaba ta kusa ta kama. Aika sai suka yi mitin sun suka ce to wai ba ma ya ce in an taɓa ta wani abu za a yi ba, shi a taɓa ta mana a gami za a yi. Ka san shi mai ilimi mara ilimi kai in ya wata ɓargaza sai ya ja ma kowa, sai ya ja ma kowa. Shi yasa a babbarin jahilai na magana, shi jahili bai da control, bai da abin da ake ce ma self control, bai da shi saboda tsabar jahilci, sai ya ɓamɓaro abin da za a mai ɗaurin da bai kubcewa gaba ka ko ya ja mutane halakawa gaba ɗaya. Sai suka ce to ai abin da ya kamata mu gwada ma annabi iyaka ta a taɓa ta mu ga abin da zai abu.
Ce to wa zai taba? Sai aka yi shawara, aka ce to ai wanda ya kowa iskanci nan Kuddaru ne. Aka ce to kai ka ji abin da muke so, ka san za a yi rashin kunya sai an ta zuwa mutum tiri. Shi sai ya ce a ai shi kenan an gama. Ya kuke so ya mana? Sun ce so suke a soke ta da mashi ta mutu. Ya ce an gama. Ni tuni da kun ban goyon baya duk da an gama wannan. Eh, amma tun da kun ce yanzu an gama, goben nan zan ba a sa shi ƙaha, shi ne mafi shakkenci lalatacce na ƙarshe, shi suka aika. An gane ko? Ƙwaddaru sai ta yi laɓe, tana hitowa, su kuma saura suka biyo shi suna dariya su ga abin da za a yi. Tana hitowa sai ya soke ta, sai kauce kwana ta koma cikin duwatsu ta shige. Sai annabi Salih alaihi salam ya ce ku kuma haku kai matakuwan Allah, to ku husara abin da zai same ku. Tamatta'u fi darikum salasata ayyam, zalika wa'dun ghayr makzub. Ku dan ji daɗi kwana 3, 3 days only aka ba su notice, 3 days, daga nan za a gama da su. To kahin kwana 3, wanda ya kalli dan huskar dan wata sai ya kyalkyace da dariya. Sai ce kake man dariya? Ce huskar kana ga ta yi bai kirin. Sai ya ce kai mata ka haka take za ka kowa ya mai. An gane? Sai suka fara cewa a to ko dai magana Salihu wannan ya ce wanda za mu ga alamu kayan azabar ta zo, ko magana shi gaskiya ce. To suna cikin tattauna wannan, faddam dama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawa. Ai Allah da ya tashi sai ya surmiyar da su, ya narkar da su, ya bazar da su, ya juya alƙare gaba ɗaya, aka gama da su gaba ɗayansu. Da kuma shi dama Allah wala ya kafu kowa, bai jin tsoron abin zai biyo baya. Ba kamar yanzu kai ba ne man kana shugaban ƙasa. Kwanan nan wasu ke cewa abin da ya sa suke ta jin tsoron wai su je su iske bandit, su bandit ɗin su gama da su, kada 'yan human right da 'yan kotun duniya su ce wai sun kakkashe mutane ko ba a riga ka yi declaring nasu ba a matsayin 'yan ta'adda. Tun yaushe za ka yi declaring Najeriya? Ba nan Najeriya wata kotu ta ce 'yan ta'adda ba ne ba, ko ba ce ba? To kuma miya ne yanzu ku yi? In can da ba a ce ba, yanzu yau jira. Ka ga wannan akwai sakarci. Su wa'annan da ake kashewa yanzu, su 'yan ta'addai ba su da bakin magana kansu bayan Allah da kullum ake kashewa ba gaira ba dalili. Ko shekar jiya na gaya muku, wasu sallah suke, sallar jami'i suke ta asham, aka yi masu hari. Su duk ba a san abin nan, are they not human being? They are. Ko bayan adam ba ne? Mutane ne su, yadda kowa yake mutum. Na haka dan me za a bari a ta kashe bayan Allah, a samu wasu 'yan tsiraru suna yadda suka ga dama? An sa masa ido kuma an san su, ba ba san su ba. In an so abin da ya kare, 'yan kwana kaɗan an gama da shi. Don me za a bari a ta kashe bayan Allah, ana layya da su ba gaira ba dalili? In kun ƙin wani abu ne, Allah yana nan, shi yana kallo kuma bai ƙyale ku da ku da su duka. Inna akhadahu alimun shadid. Kama Allah tsanani gare, radadi gare shi, kuma bai sassauta ma kowa. Da haka ya kamata, ya zama wajibi a ɗauki mataki dan tallafa wa bayan Allah da ke cikin irin wannan yanayi. Kullum akwai abin tausayi. Kai za ka zanna gida ko ka ta yadda kake buɗe baki, ka samu kai buɗe bakin ka hankalin ka kwance. Wani ma cikin AC zai, ko an ɗauke wuta shi bai san an ɗauke ba. A kame nau'in kalan abincin da yake buƙata shi ci shi dam, yayin da wasu na can cikin daji, talakawa da wanda ba talakawa ba, an kama su an ɗaure, an shanya su ga rana don ranar nan jama'a ji ranar jiya jijiya yau da sauƙi Malam Musa gajiya.
Jiya an yi gurzuwa ranar. To jiya da bayan Allah suke cikin abin nan, sai an ɗaure mutum ido. Wani bawa Allah da ya zo nan mun gama sallar juma'a, yana kila ma yana na wurin tafsiri yanzu. Dan duk karatukan da muke yana halarta, yake ce mana da aka kama su aka ɗaure masu abin nan ido, sai da suka yi kwanaki, shi kan shi da aka ɗaurin da aka mai da sai da ya gwada mani, ya ce za ka nuna nan kaji yadda yake mana. Dan ma shi ya sa'a, shi bai daɗe ba, yana ta azka, ana kama shi dama sai tuna addu'o'in da muke ta ba da, sai ya ta ja, ya ta ja. Suka ce mai kai, mun da kai addu'a kake ko to zuwa gani. Suka tai da shi, suka gwada mai wani malami ya kalli gabas da cazbi, suka ce addu'a addu'a ka bata kai ta wannan ba, tun da jakuna ne, to san wannan jaki ba ne yayi. Ya wannan malami ne ɗan iska ne kawai, ba wani malami ba ne, ɗan iska ne cikakke, da shi da su duk ɗaya. Wasu ke ce mai duk addu'a ka bata kai wannan ba. Wa'annan irin wannan malaman muna da irin su cikin dajin nan, mun aje cin su da shan su, abinci mai daɗi muke ba su, duk sanda za mu fita suke ma addu'a Allah ba mu sa'a. Kai ka ji lalataccen mai rawani jama'a da biran shi da cazbi ne, wai can yake shi suke sallama. Kai jama'a, wai yanzu haka samu wani lalataccen malami su biya shi je masa addu'a Allah ba su sa'a, saboda za su dunkula mai maƙudan kuɗi. Don malamin da ya je ya kama ma'yan ta'adda wurin addu'a, ya Allah in ka tashi ta gargazawa, Allah ka fara roshe shi, Allah ka fara da shi. A ce kai ka rasa wanda za ka yi addu'a ya ci nasara sai 'yan ta'adda su kashe jama'a, suna ansa kuɗin mutane, suna talauta mutane, suna yankan naman jikinsu, kuma kai kare masu addu'a Allah ba su sa'a. Ai duk wani mai mulki da duk wani mai kuɗi da duk wani talaka maciyaci da yake tallafa musu da magana, da wancan da ke sponsorin nasu, da wancan da shi ya san suna yi, duk yana da rakwadɗinsu da komi, kuma ya ƙi maganinsu. Mai mulki kenan, in mai mulki yana da rakwadɗinsu da komi bai maganinsu ba, shi ma wallahi sai Allah ya kama shi. Mai kuɗin da ke ba su kuɗi suna sayan makamai, wallahi bai sha, Allah sai ya kama shi. Kai duk jami'in tsaron da aka hidda makudan kuɗaɗe aka ce a je a yi maganin mutanen nan, ya je ya anso na goro wurinsu kuma ya soke wancan aljihu, wallahi sai Allah ya kama shi. Bai zuwa ko'ina sai Allah ya kama shi. Cikin wanda ake kamawa akwai holiyar Allah. Kai ka san kana iya gane wancan ga cewa waliyi ne, ba dai kama suke ba kan uwa da wabi. Akwai bayan Allah da suke kamawa waɗanda ba su je ba su gani ba, kuma auliya ullahi ne. Idan ka kama mutumin kirki ɗaya, to za ka ja wa kanka bala'i, ka ja wa al'umma. Don Allah baya kyalewa. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Yaki kake da Allah lokaci. So shi ya sanya wanda Allah ya ɗora wa nauyin jama'a su yi ƙoƙari su kwaci kansu ta hanyar yin domin kun ƙyale ana ta kashe bayan Allah, kamar kun ba da dama a zo har da bayan Allah na ƙwarai a riƙa atakin nasu. In kau ka ba da wannan damai, to ku kuma kun gama zaman lahiya. Wannan shine. Allah ya sauke. Allah ya yi mana wannan masu. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya zannar da jihar mu lafiya, zannar da arewacin ƙasar mu lafiya. Duk wanda ke da hannu cikin ta'addancin nan, Allah muna roƙonka, mun san bai gagare ka ba, Allah kai mai kamun da bai kucewa kowane ne. Waɗannan marasa ilimi sai suka riƙa cewa ai da a ce Allah ya mun magana ya ce shi ya aiko ka. Sai aka ce to ai irin su ma sun yi irin wannan magana. Shi ne da baku misali ko ga mutanen Annabi Salih su ma sun yi, mutanen Annabi Musa su ma sun ce a kawo aya ko. To kai dan mutanen ka sun ce su kai ma ka kawo musu aya, ai ba rikon mutanen baya suke ba, su ma sun hidi, amma na bayan ba su ji daɗi ba. Sha ba har kulubuhum, sai dai zukatansu ne suka yi daidai bil kufur wajen kafirci wani inadi da tsaurin kai Fihi tasliyatun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, na ana ba annabi haƙuri kai da mu kayan shi amma wasu. Kada bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, hakika mun bayyana ayoyi ga mutane masu kankancewa, wanda suka san ayoyin Allah din ne. Ay ya'lamuna annaha ayat, wanda suka san ayoyin Allah ne. Fa yu'minuna, sai su imani. Faktirahu ayatin ma'aha ta'annutun, kuma ka nemi a kawo wata aya bayan ayoyin da Allah ya sauko da misalai da Allah ya ba da, wanda ai duk ta'annuti ne, tsaurin kai ne, rashin kunya ce. A riƙa nuna ai da an sauko wasu ayoyin wanda ba waɗannan. Wannan ai ta'annuci ne da rashin kunya da rashin sanin ya kamata. To me ayat take nuna mana? Kahin nan, wato ayat ta gwada cewa ayoyin baya ke wanda suka gabata sun nuna cewa aljanna kawai ta Yahudawa ce, kamar yadda Yahudawa ke cewa wai su suna cewa tasu ce, kuma suka riya cewa Uzairu dan Allah ne. Nasara su kuma suka ce Almasihu dan Allah ne, kuma suka ce a su suke da aljanna. Mushrikan Larabawa suka ce mala'iku yayan Allah ne. Dukkan su Allah ya hada su sai ya ƙaryata su gaba ɗayan su, ya ce ƙarya suke. To dalilin sauka wannan ayar da muka karanta yanzu, hadisin da Ibn Jarir at-Tabari ya hiddo cikin tafsirin shi na Ibn Jarir at-Tabari daga dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qala Rafi bin Khuzaima, Rafi dan Khuzaima ya ce li Rasulullah sallam, Rafi dan Khuzaima ya zo ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake ce mashi, in kunta rasulan min Allah kama taqul, in har kai manzon Allah ne kamar yadda kake cewa, kamar yadda kake cewa, faqulillah, to ka gaya wa Allah, falyukallimuna, ya yi to kirkire mu magana, hatta na samu kalama mu ji maganarsa. Fa Allah, sai Allah ya sauko wannan ayo, qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah aw tatina aya. Ai wa'anda ba san me zai biyo baya ba suke cewa wai me zai hana Allah ya mana magana ko kuma aya ta zo mu. Kun ga wannan ai tabargaza ce ba karama ba, ka ce wai da a sabko Allah ma ya masu magana ba. Wai mutum har ya isa ya ce Allah ya gaya mai shi ya aikowa ne. Yanzu ko shugaban ƙasa ya ba da saƙo ko gwamna ya ce a ce mutanen Katsina a ta bakin kwamishina na information ko kuma minista na information ko kuma mai ba da labari daga ofishin shugaban ƙasa, ko aya ko mai ba da labari ko wanda ke magana a madadin shugaban ƙasa, in an kai hari shi ke Allah wadai a madadin shugaban ƙasa, ko ba akwai shi ba ya yi to ai Allah wadai a madadin shugaban ƙasa, ba akwai shi ba, yawwa. To irin wannan mai magana da yawu, so kaga in yi magana ya ce shugaban ƙasa ya ce kaza, sai ka tsaya shawara ba, sai ka tsaya binciken anya shi ya ce, shi ya ce, da kaji ya ce kaza shi ya aiko shi, ko ba haka ba, shi ya aiko shi. To waɗannan ma kenan masu demokuraɗiyya, ‘yan demokuraɗiyya wanda yau in Allah ya ga dama ba sai ta tashi aiki ba, ko ba haka ba, in ya ga dama kuma ya batta, ba shi ke bari ba, da can ba mai lokacin da ba ta ba kuma zanna ake, ko ba haka ba, in ya ga dama sai ya ce ta tahi, in ya ga dama kuma ya batta, shi dai ya sani, shi Allah shi ya yi mu sani ko. Amma abin da muke wata kullum, duk wanda zai yi shugabanci ko ma da menene zai yi, to ya adalci, ya kamanta, ya samu mahita wurin Allah kawai. Ba ruwan Allah da zaɓenka aka yi da ba a zaɓe ka ba, in dai ba ka yi adalci ba, to wallahi sai an kamo ka. Musamman ma na demokuraɗiyya da ya zahi, wanda suke bi da kansu da kansu suna kamfen. Ka san babban haɗari da kanka ka je ka ce jama'a ku taimake ni ku sa mana ƙuri'a, ba gaske cewa ba, a taimake su a ba su amana, Ku taimaka mu, ku ba mu amana ku gani. A haka suke ko? Ko ba haka suke cewa ba? To sai an je lahira sai kai rigireti. Amana baka nema ba ma ta haye ma, ta zama maka Allah kakai. Ina ga wadda ka nema. Wasu in ba su ci ba kuka suke, in ba su ci zaɓe ba ko ce talakawa suke tsoro. Kai, talaka ba wa Allah, ko ba haka ba? Eh, to sai an je lahira sai mu ga ake taɓa zai zama abin tausayi. Sai an je lahira, sai an je lahira, duk ba a ganewa, sai an je lahira sai a ga wake abin tausayi. Ana hannu am antum. Sai dai an je a gani. Muna fatan dai Allah ya sa don mu tsira. Eh, ya kata kenan. In ba mu san kowa ya sha wuya. So muke tun daga na ai maza a gyara kahin a kai inda ba ta gyaruwa. Kowa ya ƙoƙari ya gyara. Duk inda kake da matsala gyara ta kahin a isa can. Amma in ka bari aka isa can, ai an shiga matsala jama'a, ba a iya dawowa. Babban matsalar lahira ba ka iya za ci yarjena na amal saliha. Allah mai damu duniya ga aiki mai kyau. Inna muqinuna, mu mun sakankanci a ce ina kuri ya kuri. Inna kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Kai, Allah ya tsare mu. Wannan ke. To kaga sai aka ce su waɗancan da ba su da ilimi suna cewa laula yukallimuna Allah, ya hana Allah ya mu magana, autati na aya ko aya ta zo mu. Imam al-Qurtubi cikin tafsirinsa juz'i na 2 shafi na 92 da kuma tafsirin Ibn Kasir juz'i na 1 shafi na 161 yake cewa ma'anan laula yukallimuna Allah ay yukhadibuna bi nubuwwatika ya Muhammad. Haka Imam al-Qurtubi ya fassara wannan aya cikin tafsirinsa. Haka shi ma Ibn Kasir ya hikaito daga Imam al-Qurtubi cikin tafsirinsa. Ya ce wato Allah suke so wai ya zo ya masu magana cewa shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kun ga shi yasa nan Allah ya yi amfani da lafazin la ya'lamuna, bai ce wa qala ladina kafaru ba, sai ce wa qala ladina la ya'lamuna. Domin kamar yadda na faɗa baya, duk taɓargaza in kaga ta kai taɓargaza ta ƙarshe to jahili ta. Duk in kana son kaga taɓargaza ta ƙarshe to jahili shi ya wuta. Amma shi mai ilimi yana yi yana kontrolin bakinsa. An gane? Shi kau jahili sai ya ɓaro. Wato ka ɓaro ta ga ɗan adam ba matsala ba ne. Dan ɗan adam kana yin ɓarowa bai wasan kayi ba ko? Amma ka wata ɓargazan magana ga Allah to shine kana iya jama mutane bala'i. Shi yasa wani ya zo ji Annabi tsaya da aminci Allah ya ce, ya Rasulullah, me zan kiyaye yin tsira? Sai Annabi ya gwada mai halshen shi. Ya ce, ya Rasulullah, ya to harshe kawai ka nuna. Ya ce, kai canka, ya akwai abin da ke kihon da mutane cikin wuta in ba duk kusakuran harsunansu ba? Idan ka lura duk annabawan nan da muka yi magana kansu tun daga mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, duk in ka ji an ce an halakar da su da ƙarshe bakin sai ja musu, duk bakin su ke ja musu. Wasu sai su ce in kunta jita da ayatin fati bi ayatin kunta min sadiqin, in ka zo da aya zo da ita. Wasu kuma su ce fatina bi ma ta'iduna in kunta min sadiqin, zo mu da abin da ake ma alƙawari na azabai inda ka sai ke. Sai ce to shikenan Allah ka ji yadda suka ce sun ce aka masa azabai. Sai Allah ya ce to ba su suka ja ma kansu. Kuma duk yaƙin da ka gani, duk yaƙin da ka gani farkon shi magana ne, magana ne. Fa innal harba awwaluhu kalamu.
Ai yaƙi da ake ganin shi farkon shi magana ke kawo shi. Idan da za ku haɗu da mutum ka kalle ya kalle ka, sai ka wuce wuce. Amma gina da wani ya fara gaya ma wani magana, sai idanuwa su fara ja, sai a tattara hannu, sai a fara kai bugu ko? Kaga wa ya jawo? Baki. Shi yasa Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya. Kun gane nan wurin. Qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw tatina aya. Wanda ba su da ilimi suka ce me ya hana Allah ya ba mu magana, ko kuma aya ta zo mu cewa kai aiko ka aka. To Allah sai nuna masu cewa sun yi kaɗan, kuma in ma ayoyin suke nema an sauko musu aya, Qur'ani ya isa musu. Awalam yakfihim anna anzalna ilayka alkitaba yutla alaihim, bai she su mun sauko maka da Qur'ani ana karantar da su shi, ai ya isa aya, ya ishe su. To amma da yake shi kafiri ba ruwa ne, duk in taɓargaza ta zo yi yake. Sai Allah ya ci gaba ya ce na arsalnaka.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Na inna arsalnaka, lalle mu ne muka aiko ka bil haqqi da gaskiya, kai annabi sallallahu alaihi wasallam, mu aiko ka da gaskiya, shi tace huda shari'a, bashiran kana mai bishara, to bashiru man ajaba ilaihi bil janna, kana bishara ga wanda duk ya karɓa ma alqur'ani cewa aljanna za shi, wa nadhiran tunziru man lam yujib ilaihi bin nar, kana galgadin wanda duk ya karɓa ma alqur'ani cewa wuta za ya. Wala tusalu an ashabil jahim, kuma kai annabi sallam ai ba ma za a tambaye ka ba akan yan wuta, ba ruwanka, bai shaye ka ba, in dai sun wata bargaza su Allah ya sa su wuta, to kai ba ka tambaye ka kansu. An gane ko? Kamar can da ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna ma kanu ya'malun. Wacce wata al'umma ce ta yi taɓargazarta ta wuce, duk abin da ta aikata na sharri ko ma na alheri in akwai, to na ta ne. Kuma abin da kuka aikata na alheri ko na sharri za ku samu. In an je lahira ba za a tambaye ku abin da suka aikata ba. To shi ma na annabi sallallahu Allah yake ce mashi wala tusaluna amma kanu ya'malun. Shi sa wani sai ka je ka nemi wa'azi sai ce to ai dai ba kabarin mu ɗaya ba, kabarin ka daban namu daban. Malam in ka ji gyara, kakka tsaya cewa ai kabarin shi daban naka daban. In ma za ka amsa ka gyara. Maganar kabari kan kowa da nashi, kuma ta iya yiwa ku shiga kabarin guda. Da mutum na aka sa kabari wuri ɗaya, a yana yi haɗa kuri guda. To wace sai mugu makwabci lahira? Ko nan duniya kana neman mugu makwabci, balle lahira. Da haka in ka ji gyara kawai ka gyara. In mutuwa ta zo ba ruwanta da kai wane ne, ba ruwanta da kana tare da wani. Mutum nawa duniya ta kama wanda ke tare da wani, wanan na ji aka tai da su bai iya amso su ba da iya. Annabi sallam yana kallo ɗansa zai rasu, yadda yake kusa da Allah, yana kallo ɗansa zai rasu, ya riga kuka, ya ce rabuwa da kai Ibrahim tana bakanta mu kai, amma ba abin da muka iya, ba mu hidi sai abin da Allah zai ji daɗi, amma lalle ba mu jin daɗin rabuwa da kai. Yana hawaye. An gane? Inda yana da iko ba sai ce abin mai abin shi ba. Matar sai da Usman da aka ba shi aure ɗaya annabi sallam ce ta rasu, sai na Usman yana santa, annabi sallam yana santa, amma kuma ba yadda ya iya, Allah ya karɓi ranta. Don ba ya iya ƙara mutum lokaci guda yan ajalin shi. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan Za ja ajalu, zaran ajali lokacin rai yayi, Allah bai jinkirta ma rai ko ta in ajalinta ya zo. Kuma duniya da muke ganin ta nan, yadda ka san ƙwallon mangwaro aka take, kana sha kana sha sai ta sulube sulub, sai ta wada ƙasa. A lokaci baka ma gama sha ba, wani ma ya tashi baka matsala, ka gimci rabi irin mai zaƙin nan mai tafshi, sai ya kubce. In akwai kwata ciki ma shi wahala, ba dole ka bashi ba, dole ka bashi bayan da ka iya. To haka wani ya kama duniyar malam, ya samu wurin aiki, ana ta murna ya samu wurin aiki mai kamshi mai daɗi, sai a ce ya mace, ko ba ka? Wani kuma ya tsufa sai a ce ya mace, wani kuma gab ake dai da tsufa da mutuwa, ya kama hanya sai ya yi. Wani kuma ga ya tugo ‘ya'ya da jikoki sun fara cewa wani dai Allah sa ya cika da imani. Ma'ana da an magana ce mu dai gurin mu Allah sa ya cika da imani, amma yanzu ya ta san ma 100 ko ya hi 100, ce ai yanzu shi Allah dai ya sa ya cika da imani kawai, bai san me zuwa ba, bai san abin da ake ciki, amma yana nan ya ki mutuwa, ko ba haka ba? Allahu akbar. Akwai wani bawan Allah da muka yi, ya yi man board member cikin board members namu na kuma alhazai, Alhaji Abdulwahab Kuntuwa. Jiya na samu labarin rasuwarsa, sai yanzu Allah ya sa na tuna. Muna yi masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Mutumin kirki ne Malam Abdulwahab, mutumin kirki ne. Wata rana na ya zo masallacin nan ya iske Malam Musa ya yi huɗu ba kan alwala da tsarki. Ya keɓe ni, ya ce wani, ya ce kaga malamin na ya birge, ya ce bai ebo abuwa da yawa ba, sai ya taɓo abin da aka raina, alwala da tsarki. A gane ko? Ya iske magana kan alwala da tsarki. Ya keɓe ne, ya ce ya ji daɗin haɗuwa abin nan saboda ya taɓo abubuwan da mutane yawanci duk ba san su, kuma sun ƙi yadda ba su sani ba. Yanzu aka zo kana alwala ko kana magana tsarki, akwai da yawa waɗanda in masallaci aka zo kare masallata ka ce sai sun gaya maka farallai da sunnoni da mustahabbai, wani sai dai shekara 5 nan, kuma kullum sai ya tsarkin, kullum sai ya alwala, ko ba ka ba? Sallah wannan da kake gani muna ta yi kullum, idan ka kulle masallaci ka ce kowa sai ya gaya ma sharuɗan sallah ko sharuɗan wajibcinta ko sharuɗan ingancinta, guda biyu ne, akwai sharuɗan inganci, akwai sharuɗan wajibci. To ka ce sai yanzu duk ba mun yi sallah azhar ba, ita ce juma'a, ko ba yi ba? Mun yi asuba kuma ko mun yi la'asar, in an jima kuma magariba ya zuwa. To duk masallaci da wanda yake kama wannan da wanda bai kai wannan ba, da ƙananan ƙananan masallatai, duk inda ka je sai an cika, sai ka rufe, sai ka ce duk wanda ke wurin ya kawo maka sharuɗan sallah ko rukunnan sallah ko kuma sharuɗan wajibcin sallah. Allah ya aka yi sa'a duk girman masallacin sai ka ga bai wuce sahu biyu ba da za su iya kawo maka sharɗan sallar da sharɗan ingancin. Kuma kullum yadda ake masu ma zuwa suna sauran karatu kenan. Ina ga inda dama sallar kawai ake bugawa, wannan su sai illa masha Allah. Abin zai baka mamaki yanzu yadda kamar yan talabijin ɗin nan za su zagaya cikin gari riƙa cewa irin tambayoyin nan da suke ana cewa malam ko ka san sharɗan sallah, da kai mamaki malam wani yau wata tabargazai. Allah sauke. To muna dai da aiki da Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah la su'aluna ma wala tusalu an ashabil jahim, ba za a tambaye ka kan yan wuta ba, ba a tambaye ka. Wata kira la nas'aluka, wata kira za a ci karanta cewa la nas'aluka, an gane kenan Ma'anar shi kai la tas'al, wancan ba kira'a bace la nas'aluka, afwa, ma'ana ce nake so in kawo. Ma'anar shi ne la nas'aluka, ai ma lahu la yu'minu, ba mu tambaye ka mu ce me yasa ba su imani ba. Inna ma alaikal balag, kai iya kakka ka isar da manzanci. Wata kira'a za ka yi jazma ka ce wala tas'al, ashe ainihin fa'il wala tas'al anta kenan, wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu anta, ko kuma wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ashe wala tas'al, kar ka tambaya ma an ashabi jahim ga 'yan wuta, kan ma kai tambaya idan Allah azabar da zai musu, ashe zai musu azabar da ba kamar ta. An gane ko? Ma'ana kenan. To insha Allah wannan za mu tsaya saboda lokaci ya matso. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi mu duka, mu da ku, da mu da ke karatun, da ku da ke saurare, da masu saurare suna kallon mu ko ina, da masu amfana suna gyarawa, da mu duka Allah ba mu ikon gyarawa, Allah ba mu ikon yin daidai ko ba mu son yin daidai, ya kare mu da yin ba daidai ba ko muna so mu yi ba daidai ba. Allah ka azurta mu duniyar lahira, kare mu daga talauci duniyar lahira, kare mu daga yin dala sani duniyar lahira, ka ba mu lafiya duniyar lahira. Allah dukkan mu da ke nan mabukata ne na gaske, kowane mu mabukaci ne. Muna da tsananin buƙata kan abubuwa da dama wurinka ya Allah, kuma wadatu da kanmu ba ya Allah. Muna buƙatar lafiya daga wurinka, kowane mu ba wanda bai san. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba iyayenmu lafiya, ka ba matayenmu lafiya, ka ba jikokinmu lafiya, ka ba surukanmu lafiya, ka ba ƴan uwanmu lafiya, ka ba malamanmu lafiya, ka ba sauran al'ummar musulmi lafiya. Allah muna buƙatar zaman lafiya in ka ba mu lafiya. Dukkan mu buƙatanta ne ya Allah. Ka zannar da jihar mu lafiya, ka zannar da arewacin ƙasar mu lafiya, ka zannar da ƙasar mu lafiya. Allah muna roƙonka Allah ka sassauta mana tsadar abinci, Allah kawo mana sassauci. Ya Allah wannan zafin rana da ake ciki, Allah muna roƙonka ka sassauta mana. Allah kawo mana ni'ima, Allah ka kawo mana ni'ima. Allah wannan ibada da muke cikin wannan wata mai albarka, Allah ba banda kai ba wanda ya isa ya samu wannan sai kai. Allah muna yin ta da jin daɗi da sha'awa don kai ka samu. Allah muna roƙonka Allah ka saka mana da aljanna, Allah ka saka mana da aljanna. Bukatocinmu gaba ɗaya Allah ka biya mana su.
Amin.
Ya Allah ka ba mu ruwa, ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu ruwa, ka ba mu damana mai albarka. Bayan Allah da ke fama da matsaloli daban-daban, Allah muna roƙonka Allah ka gafara ka yaye masu matsalolinsu. Ko ta baiwa Allah ta daɗe da rasuwa, a mahaifiyar da Tukur Bello Gawa, muna mata addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Da mahaifin shi wanda shi ma duk rikici na sunna can baya, sannan ana fama da rikici in ka ce kai sunna kake, duk da shi muke tawa ma, muna roƙon shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Sauran bayan Allah malamai waɗanda suka rasu da waɗanda ke da rai, sauran 'yan kwamitin mana na masallacin nan da duk Allah ya masu rasuwa, da ladananmu wanda Allah ya masu rasuwa, da sauran masu gadi na masallacin nan da sauran wurare duka, sauran bayan Allah da muke tare da su, 'yan uwa da abokan arziki da Allah ya rasuwa duka, muna roƙon Allah ya ci kansu ya gafarta musu. Mu duka idan ajalin mu ya zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Masu tahiyar da masallacin nan muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara ba su lafiya, ya ƙara ba mu lafiya baki ɗaya, ba mu ikon tafiyar da nauyukan da ke bisa tare da mu. Bayan Allah da ke ɗaukar nauyin karatukan nan, ana sa su wurare daban-daban, ana ganin su duk duniya. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah biya musu bukatocinsu. Akwai wasu dama da suka ce su suna ɗaukar nauyin saboda Allah ya yi ma mahaifinsu rahama, Allah ya mai rasuwa. Mune masa addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Saura tuka bayan Allah masu ɗaukar nauyin, mune masa addu'a Allah ya ba su lada. Ɗimbin jama'a suna amfana sosai, suna kuma jin daɗin addu'o'i da ke gudana Mune mu kowa addu'a, Allah ya biya mu kowa bukatunsa. Allah ka sada mu da rahamanka da alkhairinka na duniya da lahira baki ɗaya. Allah ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta da ta kabari. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.